Ƙarshen magana ita ce manzon Allah ne abbanki.
Na Fituhi Abba ne on the beat.
Eh, koko na na daga Allah ka cika mini burina, ka kara mun tafiya in daina ganin mai zagina, ka sa in har na faɗi kowa ya fahimci kalamina, dan ƙaunar da kake wa annabi tsarkake ruhina. Salatul Fati yawan isarka da girman zatinka, yawan ikon da ka bai wa kauni cikin kulliyarka, ka sa ahalinsa, ka sa sahabban annabi tsarkaka, ka samun har kutubul makatumu da shi muka gane ka. Zance ya kare idan aka ce ga gausi nan, Barhama sarki ne in ma ka musa mana shi kenan. Idan muka ce gibiri makasan wane ne wannan? Shewa Abul Fatihi, Abul Fatihi maganar kenan. Akwai wani bulala da aka yi mini tun bani da wayo, ba wani wanda ya san an yi mini dan bana wayo. Sai da na girma na san zafinta, a nan aka mun koyo. Ko kai ne ka ga yadda aka yi mini sai ka ce wayo. Ku bani aran hankalinku yau ma zan gwada sa'ata. Dan girman Allah a dinga fahimtar waƙata. Alkibla ɗaya ce da su aka gane abun bauta. Tunda na gane hakan nake daɗa sarrafa muryata. Salamu alaiki Batulu, gama a ƙofar ɗakinki. Salamu alaiki yawan isarki da girman zatinki. Salamu alaiki yawan sirrin da kuka yi da abanki. Salamu alaiki yawan Imama Hassan da Usaininki. Batula na rantse da Allah ba wata ingaki. Girma ya kare idan aka buɗe shafinki. Ke ce yar Sayyidul Wujudi da shi aka tsara ki. Ba wani littafin da zai iya ɗaukar siffarki. Mai girman daraja ba na tuna kowa ingaki. Kowa mamu ne a ran da ake ɗaga tutarki. Yar manzan Allah ba mai ɗaga kai sama ingaki. Akwai maganar da nake bari dan kar da na sau baki. Ni dai na gane kamar ki ba ai ba, ba za a yi ba. Ke ɗaya tak na sani Fadima ban miki geji ba. Girma ya kare in ga ki ba zan ki na furta ba. Ko a wajen Maryam da Asiya ban ga sarauta ba. Batula ke ɗaya ce Allah ya cika miki mulkinki. Ya baki Imama Hassan da Usaini ta ya zan auna ki. Ya baki Imamu Aliyu Azima babu misalinki. Ƙarshen magana ita ce manzan Allah ne abbanki. Ba wata wacce ta kai ki mukami har abadan abada. Girma girma ne naki daban yake na shaida. Ba dan ke ba muna a cikin haɗari dole su yarda. Wanda ya ja da faɗin ki Fadima dole ya sha sanda. Bahaushe ne ya faɗi da safe ake kamun fara. Duk girma na dami zai kare idan ana zara. Ko kai wawa ne ka san babu kamar Zahara. Ka daina ganin mu hakan a gidanmu da safe ake shara. Gari in ya waye haske ba zai kiya haska ba. Duk wanda ya kalli sama ya san ba zai yi ya shafa ba. Idan ni na yaro kai mai ya hana ka faɗi baba. Ba wata girma to idan ba Fadima ka riƙe ba. Idan ma girma ne ya sa ka kake kin aikinmu. Akwai ranar kin dillanci ya kai mai zaginmu. Mu fa muna son kowa malam har mai kushe mu. Soyayyar juna dan Allah shine aikinmu. Cikakken imani mu ganka da san Sayyida Zahara. Idan Idan kuma ka saba wa hakan tafiyarka akwai kura. Shi daɗin Allah kan faɗi masan baya kara. Ka je ka ji tarihi, ka ji wace ce sai da Zahara. Akwai wani sakalci da ake a cikin jama'a yanzu. Mai san Fadima ne abin zagi wai har yanzu. A baya fa an yi ta yi, kamata yayi a bari yanzu. Kan mu fa ya waye, ku gane tun jiya mun cazu. Rabo in yaran sai hasada ba za ta yi aiki ba. Wanda ya san Allah ba zai taɓa raina halitta ba. Duk wani ɗan faila idansa ba za ka ga kwanta ba. Fadima daidai ce, ba za fa ta bar mu mutabe ba. Abincin kura ne nama, mu masu biyayya ne. Giwa giwa ne, zomo ma naman daji ne. Kabar kallon siffa, mu masu barin soyayya ne. Idan haka ya kauce wa fahimta, mu fa halitta ne. Idan haushin mu kake ji, je ka yi.